من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana lale marhabin zuwa ga majalisinmu na tafsiri da ke kulluwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, da ke nan unguwar Kundila a kan titin Maiduguri Road, nan birnin Kano. Allah ya ƙara kare Kano, ya kare ta daga cututtuka da kuma dukkanin gwamnan musulmi gaba ɗaya, ya ƙara haɓaka arzikin Kano da kuma dukkanin ƙasashenmu na musulmi gaba ɗaya. Za mu tashi aya ta 113. Amma la Allah akwai tambayoyi? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, tambaya ta a nan, tsakanin ƙiyamun laili da karatun Qur'ani, wanne ya fi falala?
To, da qiyamul layl da karatun, kana da aya 286, kuma kowace aya na da harafi. Qiyamul layl musamman a Ramadan, man zunubansa da suka wuce an gafarta mai. Da haka ni ba zan ce da kai ga wanda ba duk.
Tambaya ta gaba daga Abu Rawi ya ce, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa iyyakum.
Malam, wata mace ce take zubar da jini tsawon wata 6 bayan ta yi allurar tazarar haihuwa. Malam, yaya za ta yi azuminta?
Aini waɗannan bayin Allah, in kai haƙuri, bana amsa musu tambaya. Na sha faɗa ai. Domin ganganci suka yi ma shari'a, sai su je su tinkari allurar tazara a lokacin da suke yi. Wannan sha faɗa, kun sani. A lokacin da suke yi ba sa waiwaye ma mai Allah ta'ala ce, ba ruwansu da hukuncin Allah. Gaya min wata mace da take son ta yi allurar family plan da ta ce, a tsaya tukun, da Allah gafarta malam, mai Allah ya ce. Nawa ne suke aiki da nasihar al-Imam al-Akhdari da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta lam hukum Allah fi? Gaya min nawa ne suke tambaya? Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san mai Allah ya ce tukun. Ba ruwansu, son zuciyar suke bi, sai in ya rikice, ku tambaye mana malam. Da haka bana ba su amsa, ni kuma ina da magabaci akan haka, Abdullahi dan Abbas. Ya ce sai ku zo ku rikito abunku, ba ku bi Allah, ba ku bi shi ba, daga baya ku ce ina fatawa. Sai ce da kun ji tsoron Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai ce fala jawaba li lak, ba amsa da zan baki ko baka. Wannan kuma akul kace ko guje ma amsa tambaya ne ko ɓoye ilimi. A'a, ilimin ne ake so a kimanta shi, mutane su san darajar Ubangiji, su san adab, komai za su yi su san me Allah ya ce. Da yawa za ka iske matan nan suna irin abu, ta shiga family planning sai ya rikice. Kin san ke musulma ce, kina da jini? Baki ji me Allah ta'ala ya ce ba? Da fata an gane ko? Saboda haka ni mazhaba ta kenan, qad tukhalifuni ala dhalik. Farko tukun, me yasa ba ku nemi sanin Allah ba? Ita ce amsar da muke nema. Tambaya akai, ina tambaya ne, me yasa ba ku nemi sanin me Allah ya ce ba kafin ku yin tukun? Wannan kenan. A ɗaya ɓarayin kuma zai ce to ai ko da sun yi irin wannan gangancin da rashin makai adalcin, ai dai musulmi ne. Yabqa annahunna muslimat. To musulmi kuma dole ne mafita daga uban, ko da ya kuskure, kuskurensa daban, sanin mafita daban. A janibi na biyu kenan. To ƙarƙashin wannan mahangan ne har zaka ce to idan tana jininta yadda ta saba, ta je ta jangolo ma kanta wannan jangon ɗin na karambani da kankamba, Allah shirya da mu gaba ɗaya, jinin ya rikice, sai ta dakata ta bari tukun jinin ya yi normalizing, ya koma yadda yake, tunda wani abu ne tsari'i da ya zo mata. Idan jinin da ke ci gaba da zuwa ɗin nan, sai ta kalli launinsa.
Da shaƙarsa. In ya tabbata jinin haila ne, to shikenan sai ta dakata sai ya ɗauke. Domin ƙa'idar ita ce al-hukm yaduru ma'al illati wujudan wa adama. A har kullun hukunci na tare da dalili ne. To dalilin ainihin jinin shine me? Dalilin rashin sallah kai ko rashin azumi jini. To jinin ya zo mata yanzu misali. Saboda haka sai ta dakatar in dai ba ya tabbata jini ne na ciwo wanda za ta gane haka da launinsa ne da kamanninsa ba. In ba haka ba, ta saba gani duk wata ta yi kwana 3 ne ko sati, sannan malam ya tsinko mata ya ci gaba da zuwa, to shikenan in ya tabbata jini ne ta ba shi hukuncin jini. In ko ba haka ba, ta koma zuwa ga al'adarta da ta saba. Duk wata kwana 3 take yi, in yi kwana 3 kwana 7 ta manta da abin da ke zuwa a matsayin jinin ciwo ne. Amma na ƙara jaddada mana ku ji tsoron Allah mata da kuke tunkara abu da ka ba kwa kimanta abin da mahaliccinku ya ce, ku tuntuɓi mai Allah ce tukun. Duk fata wanda malamai suka baku akalla kina da madogara, amma sai ku je ku yi abu da ka, sai in ya rikice tukun ku fara neman to ya zan ya zan da cin yaya ba ku san me Allah ya ce ku yi ba tukun. Allah ya fi wani gafarta mana. Akwai wata tambaya kuma?
Tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa iyyakum.
Malam, tambaya ta ita ce, shin idan mutum yana karatun Qur'ani sai ya zo wajen ayoyin rahama, to ya halatta ya maimaita ayar yana neman rahamar Allah, haka ma ayoyin azaba?
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan yana karatu ya zutar da ainihin aya ta rahama yakan tsaya roki Allah ai. In ta azaba ce yakan nemi kariyar Allah daga azabar. Kenan dan amsa tambayar ka, babu laifi idan ka maimaita ayar addu'a, saboda ai kwaɗayin rahamar Ubangiji kake ai. Wa yarjuna rahmatu wa yakhafuna azaba. An gane ko? Misali mutum na karanta ƙarshen suratul Baqara sai ce rabbana wala tahib wa'fu anna wa'fu anna wa'fu anna wajen sa uku, waghfir lana waghfir lana waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alqawmil kafir. Sai ya maimaita. Ba zai kasance aibi ba, amma kare mai da shi tsari, kare mai da shi salo duk lokacin, saboda in ya mai da shi salo to kuma sai a tambaye shi ina ka samu wannan salon na maimaitawa a kullum. Da fata an gane? Akwai tambayar da kila baka karanta ba, kila bata zo gare ka ba da an yi ta. Malam, shin khul'i saki ne ko fasakhi ne? Tambaya ce. Menene khul'i to? Khul'i shine saki da mace kan nemi miji yayi mata. Wani sake ni. To mace ta nemi miji sake ta haramun ne, in dai ba da wani laifi da yayi ba. Misali yana kawo matan banza gidan, yana shan giya, yana shan ƙwaya, baya sallah, yana ci mata mutunci, ya dake ta, gashi nan da abin da bai kamata. To kaga nan yana da laifin da za ta dogara da shi ta nemi ya rabu da ita. In ba haka ba, a kulta nemi miji ya sake ta cikin abin da ba laifi yayi ba. Araftum? Dalilin mu na ainihin saki, matar Thabit bin Qais bin Shammas al-Ansari, babban sahabin nan Allah ƙara masa yadda, ta ce ya Rasulullah, ni ina gudun yin kafirci a musulunci, ni musulma ce, amma mijina Thabit ba na son shi. Annabi ya ce to zaki biya shi ɗawainiyar da ya yi miki na aure? Ce zan ba shi, kuma dama gona ya bata. Sai ta biya, sannan hul'i ta tabbata. Wannan shi ake cewa sakin zobe ko zobe. To tambayar saki ne ko dai fasahi ne? Malamai sun kasu gida biyu. Mafi yawa sun ce suka ce ainihin zobe saki ne. Muddin matarka ta biya ka wani abu, dama mota ya baki a matsayin sadaki, kawo motar, shi kenan kamar saki uku ne. Kamar saki uku ne. Magana ta ƙare, sai an sake sabon ɗaurin aure. To ne kamar saki uku ne, hatta tanki hazaujan ghairahu kenan, tunda at-talaqu marratan. Saki da ake iya komai da ake kira revocable biyu ne. Ayi na farko, ayi na biyu, ayi na uku. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Fa in tallaqaha fala juna alaihima an yataraja in dhanna an yuqima hududallah wa tilka hududullah. To shine suka kalli cewa to ai wanda ya yi matarsa ainihin zobe, to saki uku ne. Sahabai guda biyu suka ce ba saki uku ba ne, fasakhi ne. Ibn Abbas da ɗan Mas'ud, cikin abin da nake tunawa, suka ce fasakhi ne. Shi ko fasakhi wato kamar yau ma kawai ka ganta, baka taɓa aurenta ba, wancan auren naku ya rushe, an yi fasahu, tunda an yi zobe, khalas, sai ya koma mataki na sifiri. Ka je ka sake neman aure, in wani ya sa zare ko ka kara, in ya kada kai, ka huta. Wannan ita ce amsar. Amma abin da zai fi, insha Allah ta'ala, ni ina tare da fahimtar mafiya yawa cewa saki uku ne. Ita ce amsa wannan tambayar. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Aya ta 113, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Na'am.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukaki buwayi gagara misali jalla jalaluhu ya ce a littafinsa mai girma da ya saukarwa annabinsa mai girma a kuma wata mai girma, watan da muke ciki, a kuma dare mai girma. Littafin da karanta shi shine zama lafiya ga musulmi. Littafin da musamman a wannan lokaci na annobar corona ya kamata mu dinga tawassuli da yawan karanta shi domin Allah ya kalle mu, ya waiwaye mu cikin rahamarsa. Mu kuma karanta shi da zuciya buɗaɗɗiya mai kyau, saboda shi ne shifa. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 17, aya mai lamba 82, ya ce, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara." Muna saukar da abin da yake waraka ne na daga Ƙur'ani, kuma rahama. Ba abin da Ƙur'ani ke ƙara ma kafirai azzalumai illa taɓewa. So don me za mu wani rikice wata corona kuma wace ce, kuma muna da littafin Allah? Ya kita iqra kitab Allah. Mu karanta shi, mu dage. Shi ne ainihin mafitanmu, shi ne tsarin mulkinmu, shi ne constitution ɗinmu. Duk wanda ya masa makirci, Allah zai karya shi. Ko mai mulki ne zai ma Ƙur'ani maƙarƙashiya, ya jira faɗuwansa tun kafin a je kowane lokaci. Yau arnan baya, me labarinsu da suka taɓa Ƙur'ani? Balantana ƙananan ƙwari, kafirai da munafukan yau. Wannan shine awthaqu shafi'in. Al-Imam Shatibi na cewa, "Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'an wahiban mutafaddila." Lalle Alqur'ani shine awthaqu shafi, shine most reliable healing, mafi cancantar abin da zaka dogara da shi a matsayin waraka. Allah ka warkar da mu daga kowane irin ciwo da Ƙur'ani. Mu karanta shi muna tadabburi. Yace, "Fatadabbar alqur'ana in rumtal huda, fal khairu tahta tadabburil qur'ani." Yace kaga, fatadabbar alqur'ana in rumtal huda, ka dinga lura da me Qur'ani ke cewa in dai kana neman shiriya. Fal khairu tahta tadabburil qur'ani, lalle alkhairi na cikin tadabburi da la'akari da abin da Qur'ani ya ce. Allah ƙara mana fahimtarsa, ka sa ya zama jagoranmu, ya ɗebe mana kewa a cikin kabarinmu, jagoranmu ranar tsaye mu gare ka ya rabbal alamin. Allah ka sa mu karanta shi ya ja mu zuwa gare ka, ba ya kora mu zuwa ga wuta ba. Na'udhu billahi min zalik.
Kana nasu ummatan wahida. Allah ya ce ai mutane tun farko sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Al'umma takan zo a matsayin mutum jagora. Misali, inna Ibrahim kana umma, ana nufin guda ɗaya. An gane ko? Waddakara ba'da umma, umma kuma kan zo ana nufin lokaci ne, kamar wannan aya. Al'umma kuma kan zo ana nufin tarin mutane, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Araftum? Nan Qur'ani na nuna mana asalin ɗan adam dama ɗaya ɗaya guda guda ne. An gane? Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko da annabawa, mubashirina suna masu bishara, wa munzirina suna masu ainihin wato gargaɗi. Mabota ilimi na cewa abin da ake nufi tun daga farkon Annabi Adamu zuwa Annabi Nuh suna kan tauhidi ne. Inji Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Wannan generations ɗin sai suka sauka daga turbar karantarwar tauhidi. Fa ba'atha Allah, sai Allah ya aiko da manzo. Ai kaga kamar ƙasar Makka, annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ya karantar da madarar tauhidi. Sai suka sauka daga hanyar. Aka samu wani mutum ja'iri, wato ku tuna min sunan shi mana, Amr ibn Luhai, ɗan ƙabilar Banu Khuza'a, ya je da kankan ba da karambani, ya je ziyara Sham, ya ga gumaka sai ce kai, gunkin nan zai kyau a kai shi Ka'aba. Shi ya fara buɗe masifar buɗe bautar gunki a ainihin Makka. An ce kuma yana nan yana gangarawa a wutar jahannama har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ka zamanto dalilin shimfiɗa alkhairi ba sharri ba. Idan ka zamanto ka sunnanta alkhairi, to zai bi ka alkhairi. Idan ka sunnanta sharri, to shi ma zai bi ka. Saboda al'umma sun kasance guda ɗaya ce akan tauhidi. Ai fakhtalafu shine taqdiri, sai suka saba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa. Annabawa jam'in annabi kenan. Masu cewa annabi shine wanda aka aiko shi amma ba a ce ya gaya ma kowa ba, wannan kuskure ne. Yau kai ma farar hula mai wa'azi an ce ka gaya ma wani, ballantana annabi. Sai dai ka ce annabi shine wanda aka aiko shi amma bai zo da sabuwar shari'a ba. Zai kasance ƙarƙashin jagorancin manzon da ya wuce ne. Amma magana iyar da saƙo, yo ai mu al'ummar annabi cewa aka yi ma sallallahu alaihi wasallama mu ne mafiya alkhairin al'umma, saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna. To mu ma an ce mu yi umarni, ballantana annabawa. Amma manzo kuwa zai iya zuwa da shari'a sabuwa, da sabon littafi. Kenan kowane manzo annabi ne, amma banda akasin haka. Ba kowane annabi ba ne yake mai manzo. Kamar da zaka ce duk mumini ai musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne yake mumini. Tayyib. Allah ta'ala ce jama'a al'umma sun kasance abu ɗaya ne akan tauhidi. Da suka saba sai Allah ya aiko annabawa, suna da sifofi nagartattu. Annabawa ba sa ƙarya, annabawa ba sa cin amana, ba sa yin kaba'ira sam, dan ma'asumai ne, kuma ba a danganta miyagun abubuwa gare su. Misali hauka, suka ci hakuturta, farfadiya, shafar aljannu, saboda mukamin su, prestige na office din, sai Allah ya ba su wannan kariya din. Mafi girman su, mafi tsadan su, Annabi Muhammadu, wanda ya zo daga ƙarshe amma shine shugaban su. Wancan mawaƙin yana cewa waja akhiran sabiqan man taqaddama. Ne Muhammad ya zo daga ƙarshe, amma sabiqan ya kere, ya tsallake, ya wato ainihin tsere waɗanda suka zo gabanin shi. Allah sai aiko annabawa masu bishara game da shiga aljanna, masu kuma gargaɗi ga barin shiga wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya sauka tare da annabawa littattafai, bil haqqi, akan gaskiya, li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi.
Saboda Allah ya yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya kan abin da suka sassaba. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Amma mutane ba su saba ma gaskiya ba, misali aiko manzon Allah. Ai kaga Yahudawa sun yadda annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Amma sun daɗe suna tsammani wanda zai bayyana nan ba Yahude ne ɗan uwansu. Da suka ga manzon Allah suka ce ba shi ba ne. Hanna na Safiya wadda annabi ya aure ta bayan yaƙin Khaibar, ubanta shine Huyay ibn al-Akhtab an-Nadiri, ɗan ƙabilar Banu Nadir. Babba ne cikin Yahudawan Madina. Ta ce ubana yana sona, ta cikin 'ya'yansa babu yani. Amma ran da manzon Allah ya zo Madina, mutane suna ta murna, ai ba Yahude nema ya hau kan benensa ko ka ce wato gonarsa daga nesa, ya ce ya ku musulmi, inna jaddakum qad aqbal, ga kakan naku ya taho, yana nufin manzon Allah. Ta ce babana ya fita cikin tawagar da suka je tarba annabi, amma da ya gan shi sai ya dawo ba da fuskar da na san shi da ita ba. Ya murtuke fuskaren shi ya ɓaci. Ta ce ɗan uwansa baffa ɗina Abu Yasir, sai na ji yana cewa da shi, wannan shine Muhammadun? A huwa huwa? Ta ce sai na ce i huwa huwa, wallahi shi ne. Ta ce yana gani na ya bangaje ni tare da suna da yake, ransa ya ɓaci. Ashe zo manzon Allah ya ɓata masa rai. Sai ta ce na ji ɗan uwan babana ce da shi, to menene plan ɗinka game da Muhammad? Sai ce adawatuhu ma baqitu, zan yi rigima da shi as long as ina rayu, muddin ina rayu. Wannan hasada tasu ta kai ga ɓoye gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ma gaskiya umuman, baghyan bainahum, saboda ainihin zaluncin da suke makansu tsakaninsu. Araftum? Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shirya da waɗanda suka yi imani, limakhtulifu fihi, zuwa ga abin da suka yi saɓani a kai na daga gaskiya, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Wallahu yahdi man yasha'u, Allah yana shirya da wanda yake so. Allah ka so mu da shiryarka, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Wannan ita ce aya mai lamba 114 daidai cikin sura ta 2, Al-Baqara. Am hasibtum an tadkhulul janna, aw tsammanin ku za ku shiga aljanna? Haka kawai ta faɗo ga sassa araha? Na'am. Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhali irin jarabobi na imani da suka zo wato suka kai ga waɗanda suka zo gabaninku bai zo gare ku ba tukun? Allahu akbar. Kuna tsammani ku shiga aljanna a araha, alhali ba ku gamu da ibtila'i jarabawa ba? Kamar da Allah ya faɗa a farkon sura mai lamba 29, ya ce, Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Kuna tsammani za ku shiga aljanna bayan ba ku gamu da jarrabawa ba? Allah, in za ka jarrabe mu, ka ba mu ikon ɗauka jarrabawa, ya rabbal alamin. Kuna tsammani za ku shiga aljanna walamma ya'tikum min qablikum, alhali misalin abin da ya zo ma waɗanda suka zo gabaninku bai zo gare ku ba na daga ibtila'i. Sai ba da misali, massattumul ba'asa, tsanance-tsanance sun shafe su. Allahu akbar. Wadarra, Da cututtuka. Wa zulzilu, an bala'ince su a bayan ƙasa, an jijjiga su, an girgiza su. Wace girgiza ta wuce? Misali fa, sun dawo daga yaƙin Khaibar ko kuma daga yaƙin ainihin Uhud. Ga munafincin da Banu Qurayza suka yi. Sahabbai suna shirin kwance kaya, aka ce ina, ku tashi ku tafi Banu Qurayza. An ƙare yaƙi daidai wani wuri da ake kira Al-Asad al-Hamra ko Hamra al-Asad. Aka ce ga mutanen Makka nan sun sake dawowa. Suka ce to, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga zulzulu kenan. Mutum ya kwanta baya iya bacci. A yaƙin Khandaq shekara ta 5, sai ga kafiran Makka 10,000 sun kewaye Madina. Sun zo kawai a yi bala'i ta ƙare. Wa zulzilu. Sai ka iske ɗan musulmi a yau bai gamu da 1 cikin 100 na wahalan da sahabbai suka sha ba. Amma ka iya samu yana bin wasu fanɗararru halakakku suna zagin sahabban. Akwai taɓewa da take wannan? Ko ka iske da sunan ilimin boko ana wa addini kallon da bai kamata ba. Ko ka iske wasu daga cikin 'yan siyasa ba sa ba malamai haƙƙinsu na mutuncinsu, sai idan bukatunsu na duniya tukun. To malamai, ku tsare mutuncinku da ƙimarku. Kar wani ya amfani da ku don duniyarsa, kun fi ƙarfin haka don ku iyaye ne. Araftum? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa zulzilu, aka jijjiga su, wato aka girgiza su a bayan ƙasa, ma'ana suka gamu da jarrabawa. Hatta ya ƙula rasulu, har ta kai ga jallin da manzo zai ce, wallazina amanu ma'ahu, tare da suka yi imani tare da shi, su ce mata nasrullah, kai, yaushe taimakon Allah zai zo ne? Hadha istibta, kun tsammani sun ɗauka nasarar Allah ba ta zo ba? La. Tambaya ne cike da kwaɗayi zuwa ga Ubangiji. Nasarar Allah yaushe za ta zo? Ala, ku tsaya. Ala, faɗaki ka ji. Inna nasrallahi qarib. Nasarar Allah kusa take. Ko wannan annoba da muke ciki, nasarar Allah ta kusa zuwa. Allah zai kore ta, zai kawar da ita, kuma al'ummar annabi za su fito cikin ƙarfi. Ma wani makirci wani yake nufi game da al'umma, wani depopulation agenda, mu da wani shirmen wani can, ba wanda ya isa ya yi wa musulunci makirci, dan zai kare kansa makirci. An gane ko? Saboda haka mu sani nasarar Allah kusa take. Mu yi ta addu'a, mu yi ta haƙuri, mu yi ta tawakkuli, nasarar Allah kusa take. Aya ta gaba.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
وما تفعلوا.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullah, madha yunfiquna, menene za su ciyar? Daga al-infaq, daga anfaqa yunfiqu infaqan, af'ala yuf'ilu if'ala. Me za su ciyar? Qul, gaya musu ya Rasulullah, hadha uslubu talqin, gaya musu. Kaga wato kayan su ya tsinke gindin me kenan? Kaba. Sun yi tambaya ga kuma amsa. An gane? Ma anfaqtum min khairin, gaya musu duk abin da kuka ciyar na daga alkhairi. To kar ku manta, falil walidain, iyaye biyu suna da kaso mai tsoka na ciyarwa da za a ba su. Ba zai zama abu mai kyau a ce mutum na da iyaye raye a ƙauye bai ba su koda kwano ɗaya ba. La, wannan sai zamanto wato mummunan arziki da bai masa amfani ba.
Sannan wal aqrabin, da ƴan uwa na kusa, ɗan uwanka na jini, wanka, ƙaninka, baffanka, uncle ɗinka misali, yana buƙatar me zai sha ruwa da shi. Kana da buhunan shinkafa a taskace a gida, ba shi da koda kwano ɗaya na abin da zai ci. Subhanaka hadha buhtanun azim. To lalle wannan. Wal yatama, haka marayu, marayu a kula da su, a alkinta su, a ba su haƙƙinsu, a sa su a makaranta, kada a kyare su. Wal masakin, da kuma miskinai, wabni sabil, da ɗan tafarki. To in aka tashi ciyarwa waɗannan, kar a manta da su. Allah sai ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, to fa inna Allah bihi alim. Allah masani ne kan wannan abu din, zai saka muku kan abin da kuka yi, in dai abin ya gamu da yi domin shi ikhlasin niyya. Allah ka ba mu niyya khalisa. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Yana da cikin darussan Bakara, wato topics masu tarin yawa. Wancan janibi a ɗauko maka bayani, za mu ji bayanin ma hatta harkar saki nan gaba, da hukuncin mace idan mijinta ya mutu za ta yi kwana nawa ne. Menene hukuncin tasrihi da ta'aridi wanda take ta kaba, ka iya cewa wancan ina son ki? Duk Bakara ta kunsa mana wannan. Za mu gani nan gaba inda ta yi magana akan shin ya halatta a ɗauki ya mace musulma a aura makafiri? Ya halatta kai ka auri ma mushrika? Duk akwai wannan bayanin da sauran matakai irin na yaƙi da abin da ya faru. Wannan daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane mutumin da bai je makaranta bai zo maka da abin da ba makarantar da ta isa ta baka shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga cikin waɗannan darussa akwai abin da ya shafi abin da ake kira wato warfare, harkar yaƙi. Kutiba alaikumul qitalu, an hukunta muku. Na ga mu kalmar kutiba na nufin mai ujiba wa furida, daga alkatb ne, daga nake da katiba, wato maddadin akan taruwa ne, aljam'u. An wajabta muku yaƙi, wa huwa, ko da yake da shi yaƙi, kurhun lakum, ba fa son sa kuke ba, ba kwa so, amma rubuta muku. Amma ku sani wa asa an takrahu shay'a, abu ne mai sauƙi kaga kuna kyamar wani abu, wa huwa khairul lakum, amma shi yafi muku alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an, zaka iske kuma kuna son wani abu kamar ku mutu, wa huwa sharrul lakum, amma sharri ne gare ku. Dalili, wallahu ya'lam, ay ya'lamu ya ce, bai ce alima ba. Ya'lamu fi'ili ne alladhi yufidu al-istimrariyya fi ilmihi tabaraka wa ta'ala. Allah yana sanin komai, wa antum halu kaunikum, alhali ku la ta'lamun, ba abin da kuka sani. Yau dan adam mai sani? Duk wanda ka gan shi ka ce wani garnaƙaƙin malami ne, hamshaki, allama, sashi a ɗaki, ka kulle ɗakin, ka kulle, ka ce akramaka Allah, menene waje? Bai sani ba. To ina ilimin, ina allamancin? To ka ce Allah bai sani ba kuwa? Kenan ainihin Allah shi ya sani, ko ba ku sani ba. Wannan game da duniya ne. A addinin ma ai baka ce ka game komai da ilimi misali, ba zai yiwu ba. Aya ta gaba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi. Mutane suna tambayar ka ya Rasulullah dangane da watanni masu alfarma, ko ka ce wata, saboda ainihin ya afrada, bai ce al'ashhur ba. Menene hukuncin yaƙi cikin wata mai alfarma? Ya jama'a, law sa'altukum, waɗanne watanni masu alfarma guda nawa ne? Minha arba'atun hurum. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun. Allah ya ce watanni agun Allah 12 ne a lissafin Ubangiji littafinsa. Sai ce cikinsu akwai guda huɗu da ake kira watanni masu alfarma. Alfarmarsu ana mutunta su har ma ba a yaƙi a cikinsu. Guda uku suna jere, guda ɗaya daban. Wanda ke daban Rajab. Ko? In ka ce Rajab, Shaban, Ramadan. Daga nan kuma sai ka shiga cikin masu alfarma. Shawwal, haka ne? Zulqada, Zulhijja, Muharram. Wannan a jere suke. To suna tambayar ka dangane da yaƙi a cikin wata mai alfarma ya Rasulullah. Ƙul, gaya musu, qitalun fi kabir. Eh, gaskiya yaƙi a cikinsa babban abu ne fa. Abun da girma, ba kyau. Eh, to amma kuma wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi min akbaru inda Allah. To sai dai kuma kawar da mutane ga barin hanyar Allah shine saddu, abin da kafirai kan yi. An gane? Da kuma kafircewa da Allah ɗin, a juya masa baya, da kuma kawar da mutane ga barin masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahli, da fitar da mazuwa masallacin daga ciki saboda ta'addancin 'yan ta'adda daga ciki, to akbaru inda Allah. Ya wannan ya fi muni ai agun Ubangiji. Ma'ana kun yi tambaya, an ba ku amsa, na'am kabir. Amma in aka kamanta da waɗannan jere na miyagun abubuwa a gun Allah, sun fi muni. Araftum? Sai Allah ta'ala ya ce, wal fitnatu akbaru min al qatl. Kafin izo ɗin ya ce me? Wal ashaddu min al qatl. Nan sai ce kuma akbaru, ita ko fitina, ita fitina, fitina a shirk yani. Fitina ana nufin shirka ne a nan. An gane ko? Fitina ta shirka ta fi muni da ɗoyi a gun Ubangiji sama da wato laifin kisa. A nuna maka shirka lamarinta ba ɗan ƙarami ba ne. Wala yazaluna yuqatilun. Kaga kafirai? Kaga munafukai? Da musulmin riga? To ba za su gushe ba suna yaƙar ku, ya ku musulmin Allah, ya ku musulmin gaskiya. Waɗannan kafiran da 'yan koransu munafukai cikin musulmi ba za su gushe ba suna yaƙar ku ta hanyoyi iri-iri. Hatta yaruddukum, hatta tufidul ghaya, har sai sun karkatar da ku, sun bauɗar da ku, sun kautar da ku an dinikum, gabarin addininku. Kaga nan sai Allah ya danganta addinin zuwa gare mu, tashrifan lana. Ai da sai ce an dinillah, addinin ku ne ai. Wa raditu lakumul islam, na'am, dina. To wallahi ku sani Allah na gargaɗin mu, kafiran duniya, duk wani abu da za ka yi, in dai sai sun gamsu da kai ne, kana ɓata ma kanka lokaci. Duk abin da musulmi zai yi, a shikenan, don Allah kar ki sa hijabi, dan kar a ce ni ɗan ƙauye ne, don Allah ku aske gemun nan saboda kaza kaza, za mu je wani ainihin get together, wani disco, to akar makalla da Allah ɗan sassauta wannan wa'azin tuko. Ka ji halakakke, tambaɗaɗɗe. Canaki ya kamata ka riƙe musuluncinka a kowane irin hali da irin yanayi ne. Idan kana yi dan ka faranta wani rai ne, ba Allah ba ne ke da zuciyar, sai ka yi ka rabu da Allah, Allah kuma su ce da kai ashe kai la'ananne ne, baka da hankali. Kenan garin neman gira an rasa ido. Ashe tsaya ka riƙe Allah kawai shi kenan. Ka yi tawakkali gare shi, ka yi ikhlasin ibada gare shi, ba abin da zai faru da kai sai abin da ya rubuta maka ya hukunta maka. Amma ka sani, Wala yazaluna yuqatilunakum, ba su gushe ba, za su ci gaba da yaƙanku. A yi rubuce-rubuce, a karanta wani littafi, littattafai. Bari ba ku misali. Kun san wata hukuma ana kiranta RAND. RAND hukuma ce wadda take da kwandala a hannu, ta ɗauki nauyi na a rubuta wani littafi da wata mace ainihin Charlie Bennett ta rubuta. Sunan littafin wato Civil Democratic Islam. Civil Democratic Islam. Al-Islamul Madani wa Democrati. Karka so ga mai ta rubuta a ciki. Duk wata hanya ta sunnar Manzon Allah sun tsara gani za su yaƙa. Sauransu misali. To daɗinta shi musulunci da wani ne ya shiga cikin ɗaki ya tsara shi, da tuntuna tashi daga aiki. So dai kayan Allah ne. Sai ka ƙara duk tsiyarka, musuluncin na nan yanda ka san gwal. Gwal kana ƙona shi yana ƙara sheƙi, yana ƙara sheƙi ne. Kamar da na sha faɗa, shi musulunci kamar fa samaniya ne. Duk wanda ya ce zai ma samaniya kake, bismillah, zai ɓata fuskarsa. Amma makircin yana nan. Allah na cewa ka san da wannan. Amma ba abin da zai faru. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun kautar da ku gabarin addininku, amma in istata'u, in suka samu iko. Ab, ashe ni da kai ne in muka zama abin da muka zama, za mu ba su ƙofa kenan. An gane ko? Yawwa. To Allah ta'ala ce, wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya kuskura ya ridda, ya bar addininsa cikinku, fa ya mutu, har ya mutu, wa huwa kafir, yana kafiri, to ya sani fa ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu gaba ɗaya sun rushe a gun Ubangiji. An gane ko? Saboda shirka tana ɓata aiki. Shirka tana ɓata aiki. Fi duniya wal akhirah, ayyukan sun ɓaci duniya da lahira. Wa ula'ika, irin waɗannan su ne ashabun nar, ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su ku suna masu dawama a cikin wutan. Allah ka tsare mu da wuta. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Innal ladhina amanu, waɗannan da suka yi imani, wallazina hajaru, waɗannan kuma da suka yi hijira, ai hajaru min Makkata daril kufri waqta idhin ila almadinati daril imani waqta idhin wa ila yawmina hadha wa ila qiyamis sa'a. Waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ko ka ce hijira a ma'ana mai faɗi, wanda suka ƙaurace ma duk aikin da Allah baya so, a hijira ne. Sun ce wal muhajiru man hajara kullama naha Allahu an. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, wajahadu, suka kuma yi gwagwagwa, suka baje ƙwanji da lokaci da komai wajen jihadin tabbatar da kalmar Allah. To ula'ika, ai ula'ikal mawsufuna bima dhukir min al-imani wal hijrati wal mujahada wal jihad fi sabilillah. To ula'ika, irin waɗannan, yarjuna rahmatallah, su ne waɗanda ke ƙaunar rahamar Ubangiji. Kuma wallahu ghafur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. Dole mu zuciyar mumini ba za ta kaɗaita gabarin ainihin arraja ba. Ana bauta ma Allah da alkhawf wal mahabba war raja. Dole sai ka tara su. Wanda ya bauta ma Allah da raja'i kawai ya zama murji'i. Wanda ya bauta ma Allah da khaufi kawai ya zama haruri, khariji cikin 'yan khawarijawa. Wanda ya da bauta ma Allah da soyayya kawai ya zama batini cikin gulatu sufiya. Dole ka bauta ma Allah bil khawfi war raja wal mahabba dan ya zamanto ka riƙe manhaji na sunna yanda ya kamata. Waffaqa Allahu al-jami'a ila al-khair. Aya ta gaba.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ya Rasulullah, mu'minai suna tambayar ka dangane da hukuncin alkhamr, giya, wal maisir da caca. Mece ce giya? Allah tsare mu da ita. Suka ce duk abin da ya tumanyantar da hankali sunan shi giya. Alkhamru kullu ma khamara al-aql wa ghattahu. Daga nan aka samu khimari ai. Khimar ai tufafin da ya mace ke rufe jiki ne. Yanda giya ita ma take rufe hankali kirif. An gane ko? To duk abin da ke tumanyantar da hankali ya gusar da hankali sunan shi giya. Ruwan giya na ciki, ƙwaya na ciki. Duk abin da zai gusar to sunan shi ainihin giya. Kuma giya da kaɗan ɗinta da mai yawanta? Na'am? Haramun ne. To bari in tambaye ku matsala fiqhiyya. Inda wani zai zo ya sa allura a kwalban giya ya tsotsa, za ta bugar da shi? Kenan to ba haramun ba ne. Ai ba ta bugar ba to. Kuma a ta'arifin da kuka bayar giya abin da ya bugar da hankali, to yanzu ya tsoma allura ne ko tsinke tsotsa, ba ta bugar da shi ba, kuma kun ce haramun ne. Ya za ku yi da wancan ta'arifin to? Haramun ne. Amma ce aka yi giya abin da ya bugar, sai mu ce ai asalin da ake kallo ai haramun ne. Ɗaya kenan. Suka ce ai man i'tada shurbal qalil sawfa yanqalibu ila i'tiyadi shurbil kathir. Man i'tada shurbal qalil min al khamri fasayanqalibu bi ayyamin ila i'tiyadi shurbil kathir minha. Kenan saddan lidhari'a, wanda ya saba shan kaɗan to a juri zuwa rafi da tukunya, wata ran sai ɓalgatacciyar tukunya kenan misali. Ashe kenan da mai yawan da mara yawan duk haramun ne. Kuma ya tabbata alkhamru qaliluha wa kathiruha haram. Araftum? Amma yau kaga giya ana gyara ta, ana alkinta ta, har arna sukan shigo mana da ita Kano, su yi dabaru iri-iri, tare da mun san hukumomi irin su Hizba suna iya iyawansu. Ka iska kuma su ɗauki wai lauya a garinmu, a ƙasarmu. Za ka ice wurare, za ka samu wurare misali kamar Zaria da na sani, ka iske a samu unguwa, arna su zo suna sai da giya a cikin musulmi, a tsakiyar musulmi. Kuma ka ji har suna rigima da gwamnatin wannan wurin a garinmu, a gidanmu, a ƙasarmu. Wanda kai baka isa ka je ka ma yi abin da ake kira legitimate trading a nasu yankin ba. Ito amma in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Bayin Allah na gari su ne waɗanda in muka ba su tabbas a bayan ƙasa, Allah ya ba ku at-tamkinu siyasi, ya ba ku dama. Alhamdulillah, Allah ya sani shugabanni mun gaya musu kuma za su ɗau mataki a kai, don cin kashin ya kai a garinmu, a ƙasarmu. Sai ka ji wani lalataccen musulmin, ai to ai su ma kai ba ɗan Najeriya ba ne a nasu yankin? In ka isa je ka yi Najeriyancin ka gani. A shi kaga sususanci ne wannan. Giya bala'i ce, sharri ce, har ana kiranta ummul mai? Ummul khaba'ith. Allah tsare mu da ita. Suna tambayar ka game da giya da kuma caca. Me yasa aka kira caca almaisar? Suka ce li husulil mali bil yusr. Bagas sai ka ji kuɗi ci kuskus. Da haka ake ce ta maisar.
Saboda sauƙin cash flow. Ko? Caca na haifar da rigima, tana haifar da kashe-kashe. Samun kuɗi ba wahala. An gane? To haramun ce. To suna tambayar ka, ƙul, gaya musu, fihima ithmun kabir. Dangane da su biyu nan, giya da caca, akwai katafarin zunubi, laifi. Amma a lokaci guda, wa manafi'u linnas, akwai ɗan amfani ga mutane. Dan ko ba komai in ya sha zai yi marisa, zai yi tambele, ko shine fa amfani gare shi. Ko in yi cacan zai samu na ainihin cin abin da zai ci. Ɗan amfani firiri fendoro. To amma kuma wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Yau laifinsu ai yafi kuma wato amfaninsu girma. An gane ko? Wa yas'alunaka madha yunfiquna qulil afu. Suna kuma tambayar ka ya manzon Allah, me za su ciyar, me za su kashe dangane da dukiyoyinsu, gaya rara. Menene rara? Abin da ya ragu. Yanzu ko dukiya ne, yanzu misali yau ka samu naira miliyan 10 a yau. Yau ka samu miliyan 10. Nawa ga Ramadan? 14. Allah ya koro maka miliyan 10. Allah ya kawo ta. Wanda ya fi ta ma yawa, amma mai albarka. Sai aka wayi gari kafin wata 3 duk ka kashe su, hidindimun iyalai. Sai a ce kuma sai ka fidda zakka? Babu afu ɗin ai. The remainder, to bai remainder ba to. Zai yi mutum ya samu miliyan 500 a yau kafin shekara mai zuwa ta ƙare? Zai yiwu? Mai biliyan 2 da kake magana duk bukatun sun cinye. Shi kama miliyan 2 yana ta makon kayan shi. Ya ɓoye. Ba kuma takura ya yi ba, to sai ya fidda zakka in lokaci ya yi. A araftum? Saboda haka suna tambayar ka me za su ciyar. Shi yasa yawanci masu tambayar mu, malam ni mai albashi ne, zan fidda zakka? Muka ce ya danganta ne ai. Mai albashi ai suna suka tara ai. Qulil afu, ka gaya musu abin da ya rara. Kazalika, a bisa irin wannan yanayin ne, yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah ke bayyana muku ayoyinsa daki daki. La'allakum tatafakkarun, bisa fata ko ku za ku ke tunani, ku ringa tafakkuri. Allahumma ij'alna minal mutafakkirin. Ina tsammani lokaci yayi ko? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim, wa jama'ana wa iyyakum alal khair wal baraka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.